Bayanin da shi distinguish ya yi daga jiya zuwa yau, idan mutum yana ganin butulci ne ko ba butulci ba, saƙo ne wanda ya isar ga wanda, ko in ce mutane na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, su ya kamata su zama alƙalai da maganar da ya yi da kuma bayanan da ya yi, shi ne shaidar cewar ya yi butulci ko bai butulci ba.
Mutane suna yawan bayani akan cewar Kawu ya yi butulci, Kawu ya yi butulci. Kawu ya yi butulci, ana ta dai yamaɗiɗi akan wannan magana. Kuma ni a tawa mahangar ba na duban abin da Kawu ya yi a butulci.
A wannan gaba kuna ku ne 'yan biyun Kawu, ga batu da ita suna yadda ake ta musayar yawu dangane da abin da ya shafi sauya jam'iyyarsa daga NNPP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, wanda wasu suna ganin ma kamar butulci kuka yi, duba da NNPP ita ce ta muku riga da wando har kuka kai wannan matsayi da kuke kai. Me za ku, ko in ce wani martani za ku yi la'akari da har jagoran ɗariƙar Kwankwasiyyar ya yi martani dangane da wannan batu, duk da dai bai fito ƙarara ya ambaci sunan Kawu Sumaila ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mu tarbiyyar siyasar gidanmu, ko kuma in ce ɗabi'ar jagoranmu shi Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila OFR PhD, ɗabi'a ce wacce yake nagartacciya. Ko da an samu saɓani tsakaninsu da waɗanda suke mu'amala, sai ka ga shi baya ɗaukan abin da zafi. Da yawa harkokin siyasarsa da yake, mutane da dama suna tafiya jam'iyya ɗaya, su zo su rabu da shi, su yi ɓatanci da shi. Wallahi azim, idan suka dawo yau, zai zo da wasa da dariya ya karɓe su kuma a ci gaba da tafiya. Ina mamakin ɗabi'a irin wannan ɗabi'a a zamanance, a wannan zamanin. Samun mutum mai juriya irin wannan, mai jure dafi irin wannan, ina mamaki.
Baka ganin kuma yanzu dafin kuka harba wa Kwankwasiyyar da ma dukkan jagororinta, musamman shi Sanata Rabi'u Musa
To ina kai ka, idan ka duba bayanin da ya yi, bai yi bayani don ya ci mutuncin wani daga cikin tafiya, daga cikin manya ba. Kuma har yanzu yana nuna girmamawa da ladabi da biyayya ga waɗannan mutane wanda yake manya da aka sani a ƙasa.
Har da Kwankwason?
Ƙwarai da gaske. Saboda haka bayanin da yake yi, ina ganin ba martani ba ne, kare kai ne yake yi domin jama'a su fahimce shi. Shi al'adarsa da tafiyarsa da yake yi, yana yi ne domin ya kare hurumin al'ummar da suka tura shi ya yi abin da ya kamata ya yi. Kuma ina ganin shi ne yake yi, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, kuma amfanin maje gaba ko maje hajji sallah. Saboda haka ni bana nadama kuma bana mamakin abin da yake faruwa. Kuma shi sha'ani na siyasa, ba ma siyasa ba, dukkan al'amari na rayuwa, za ka ga zo mu zauna zo mu saɓa. Amma saɓani bai cancanta a ce saɓani ya kawo yanayin da za a sato kasa katse. Saboda yau idan ka ɓata da jagora, gobe za ku iya shiryawa da shi. Saboda haka shi yasa nake girmama siyasar shi distinguish daga inda yake yin al'amuran nasa, baya zafafawa.
Hakan na nufin cewa ba butulci Kawu Sumaila ya wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba kenan.
To ai bayanin da shi distinguish ya yi daga jiya zuwa yau, idan mutum yana ganin butulci ne ko ba butulci ba, saƙo ne.
wanda ya isar ga wanda, ko in ce mutane na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, su ya kamata su zama alƙalai da maganar da ya yi da kuma bayanan da ya yi, shi ne shaidar cewar ya yi butulci ko bai butulci ba.
To, Hussaini Shu'aibu, abokin tagwaitakar Malam Hassan da Isauka yanzu. Ka ji ɗaurayar da ya dangane da wannan turka-turkar siyasar jihar Kano tsakanin gwaninku Distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wani ƙarin bayani za ka yi dangane da abin da ɗan uwan naka ya faɗa?
To ni a fagen da nake so na yi ɗori a kai, Allah ya sani mutane suna yawan bayani akan cewar Kawu ya yi butulci, Kawu ya yi butulci. Kawu ya yi butulci, ana ta dai yamaɗiɗi akan wannan magana. Kuma ni a tawa mahangar ba na duban abin da Kawu ya yi a butulci. Dalili, sai a dubi sabubban abubuwan da suka kawo aka zo a inda ake.
Waɗanne abubuwa ne?
To, ko a addinin Musulunci, idan aka je aka yi yaƙi aka samu ganima, to ganiman nan raba ta ake kowa da kowa. Wanda duk ya yi participating a cikin wannan yaƙi yana daga cikin masu cin gajiyar ganima. Amma idan ka dubi tsari na wannan tafiya da aka zo, bayan an yi wannan da gwagwarmayar da su Kawu suka yi, da ɗaukin da suka kawo, Kawu ba a Kano ta Kudu kawai ya kawo gudunmawa ba. A idanunmu aka yi, kai Bashir da kai ka sani da wayanka komai mun gani. Kuma wannan social media da take ta yawo, kowa ya ga irin ɗauki ba daɗin da aka yi.
Inda kuka koma fa hana ku takarar suka yi gaba ɗaya.
Bari in ƙarasa. Idan ka dubi a wannan lokaci da aka yi wannan gumurzu, Kawu baro Kano ta Kudun ya yi, ya zo akwai Dala a lokacin nan an yi kiki-kaka wajen zaɓe. A saki zaɓen a yi wane ne, kuma wannan kujera ce mai hatsarin gaske wanda komai zai iya faruwa a wannan lokacin. Amma su suka ɓallo da su Madakin Gini. Aka zo aka yi yadda aka yi, dole aka fito aka bayyana zaɓe aka ci. To kaga a zo kuma a gama wannan, bayan an zo an kafa gwamnati wajen rabon mukamai, a zo a ce a'a kawai baka isa ba. A nan a nuna ma cewar kai baka isa ba, tun daga sama har ƙasa duk abubuwan da aka yi. Wani wanda ya ga dama ya yi abin da yake so ya yi, ya yi.
Waye?
Uban tafiyar na wannan lokaci.
Shi wa?
Kwankwaso. Saboda haka idan ka dubi wannan sai ka ga ni a inda nake gani ba butulci ba ne wannan. Abu ne wanda yake aka yi kuma shi dole ya kare kansa, because siyasa ana yin ta da manufa, ana yin ta da alƙibla, ana yin ta saboda jama'ar da suka zaɓe ka. Yana da mutane wanda duk mutanen nan a ce an zo an yi wannan abun, me zai koma ya gaya musu? Wannan shine ne abin da nake gani.
Saƙonka na ƙarshe.
To, saƙona na ƙarshe, ina son in kira ga al'umma da su nutsu, su kwantar da hankalinsu. Mu mayar da al'amuranmu gurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Shi baya zalunci, baya bacci. To, idan ka zama adali, za ka ga abin da kake so. Misali, in muka ɗauki shugaban ƙasa na yanzu, me ya ɗaga shi har ya zama abin da ya zama, ya faskara? In ka dubi yanayinsa, duk wanda yake tare da shi bai bambanta ba, kuma bai zalunce shi ba. Za ka ga duk ya ja shi a jiki, ya ja mutanensa a jiki. Wanda in ka duba har waɗanda ma ba 'yan ƙabilarsa ba, wanda duk ya san suna tare da shi, suna tare da shi, bai nuna musu wani bambanci ba. Saboda haka ya kamata ya zama mutanenmu Waraka family, mu kwantar da hankalinmu kuma mu ci gaba da tsarinmu. Mun san kanmu kuma da bi iznillahi ta'ala 2027 abin da ake gani idan ana kokwanto Allah zai kai mu, kuma da darajar ma'aiki za a ga abin da aka gani a wannan lokacin, insha Allah.